A Malam Musa Alƙasuwini, roƙon shugabanci da roƙon jagoranci wannan abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ya ce duk wanda ya zo yana roƙon shugabanci, duk wanda ya zo yana roƙon a bashi wani jagoranci na al'umma, manzon Allah ya ce kada a bashi, domin duk wanda ya roƙi shugabanci Allah baya taimakonsa akan wannan shugabanci da aka bashi. Imamun Nawawi ya ce babun nahyi an talabil imarati wal hirsi alaiha, ya ce babun da yake haramta roƙon a baka shugabanci ko kwaɗayin a baka jagoranci. Sai ya kawo wannan hadisi na Abdurrahman ibn Samura, sai ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la tas'alil imara, kada ka roƙi shugabanci, fa innaka, lallai kai, in utitaha, idan aka baka shugabanci da jagoranci, an mas'alatin, bayan ka roƙa, wukilta alaiha, to Allah zai barka da wayanka, Allah ba zai taimake ka ba. Saɓanin idan wannan shugabanci kiranka aka yi aka baka ba tare da ka roƙa ba. In ka roƙi shugabanci Allah ba zai taimake ka a kansa ba. In ka roƙi shugabanci Allah ba zai taimake ka ba. Shi yasa hadisin Abi Musa al-Ash'ari ya ce mun shigo ni da wasu mutane, ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Abu Musa al-Ash'ari ya ce na shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana wa rajulani min bani ammi, ya ce ni da wasu mutane guda biyu ƴan uwana. Faqala ahadur rajulaini, sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, amirna ala ba'd ma wallaka Allahu azza wa jalla. Wa qala al-akharu mithla dhalika. Waɗannan mutane da suka shigo tare da Abu Musa al-Ash'ari suka shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suke roƙon manzon Allah ya ba su wani shugabanci, ya ɗora su a jagoranci cikin irin jagorancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba wa mutane, a ba su riƙon wani shugabanci ko jagoranci. Faƙala, sai manzon Allah ya ce inna wallahi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah, la nuwalli ala hadha al'amali ahadan sa'ala. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah ba wanda muke bawa shugabanci in dai ya zo ya roƙa. Duk wanda ya kuskura ya roƙi shugabanci, to wannan ba ma taɓa bashi shugabanci. Wala ahadan harasa alaihi, duk wanda muka ga yana kwaɗayin a bashi shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ma bashi shugabanci.
Kuma a cikin Wahabiyawa ma aka zaɓi wani a duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu baƙadiri da aka dankawa gwamnatin Kano. Guda ɗaya duk ma'aikatan addini.
Malam Musa Al-Qaswini, hadisan nan guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim sun ishe ka amsa. Wannan fitowa da kai da nuna wa gwamnati kana ƙorafi cewa ba a baku wani ɓangare na shugabanci ko jagoranci a ma'aikatun gwamnati ba, kana roƙon gwamnati shugabanci, kana ƙorafi ba ku samu rabo cikin jagoranci da ake rabawa ba, wannan ya ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko manzon Allah ya yi umarni cewa irinku kada a baku shugabanci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo ya roƙi shugabanci, manzon Allah ya ce kada a bashi, saboda Allah ba zai taimake shi ba. Fa in utitaha min an ghairi mas'alatin u'inta alaiha. Wanda Allah yake kama hannunsu yayi musu tagomashi ya ba su taimako, Allah yake taimakon su akan shugabanci da ake ba su, su ne mutanen da ba su zo sun roƙa ba.
Wanda baya ƙasar ma za a dinga kiransa a waya, sai dai a bashi labari a ce gwamna ya baka shugabancin abu kaza. Baya nan sai a ce gwamna bai yi ma shawara da kai ba, bai kira ka ba, gwamna ya zaɓe ka ya ce ka riƙe ɓangare kaza. Bai je gidan gwamnati yana roƙo ba, bai kira gwamna ba, bai nuna ƙorafi a social media ko akan mimbari ko wajen karatunsa ba, bai nuna kwaɗayin a bashi wannan kujera ko wannan matsayi ba. To irin waɗannan idan aka ba su shugabancin sai Allah ya taimake su. Amma wanda ya fito da maitarsa a fili yana roƙon shugabanci da jagoranci, manzo Allah ya ce kada a bashi, ko manzo Allah ya ba da labari irin waɗannan mutane Allah baya taimakon su. In an ba su shugabancin Allah baya taimakon su.
Danka wahabiyawa. Guda ɗaya duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka wahabiyawa.
To, ƙorafinsa na biyu shine mukaman gwamnati ya ce duka an damƙawa wahabiyawa. Ƙorafinsa na biyu bayan ya nuna kwaɗayin a ba su shugabanci, su ‘yan Ƙadiriya suna roƙon a ba su jagoranci, ya fito roƙon mulki. Bayan ya gama roƙon mulki ɗin da nuna damuwarsa da ƙorafinsa cewa ba su da rabo a cikin shugabanci da jagoranci da aka raba, sai ya tafi magana ta biyu, shine ƙorafinsa cewa me yasa wahabiyawa, me yasa wahabiyawa aka bawa? To wannan shine ƙorafinsa na biyu.
Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
Ya ce a cikin wahabiyawan ma an ɗauko wanda da an taɓa bashi wannan kujerar a wata gwamnatin ba wannan ba, kuma dai a wannan gwamnatin ma aka sake ɗauko shi aka ƙara bashi wannan kujera. Da haka yake nuna damuwarsa da takaicinsa, har yake faɗin wannan kalma, ya ce sai ka ce gadon uwarsa ko ubansa, wanda wannan kalma ce da take nuna lallai yana cikin damuwa, lallai ya ji zafin wannan kujera da aka ɗauka aka bawa ahlus sunna waɗanda yake kiransu wahabiyawa. To amma abin mamaki, Malam Musa Alƙasuwini, Malam Musa Alƙasuwini, ka manta kwanakin baya ko watannin baya ko shekarun baya kai ka fito kake jawabi a idan al'umma cewa ka gano hikimar Allah da Allah yake ɗaukan shugabanci yana bawa ahlus sunna waɗanda kake kira wahabiyawa. Shekarun baya kai ka fito fa kace ka gano Allah yana da hikima da ya ɗauki shugabanci da jagoranci ya bawa ahlus sunna, Allah baya bawa 'yan ɗariƙa. Kace ka gano wani ɓangare na hikimomin Allah a cikin hakan. Har kace ƙasar Saudiya, Makka da Madina, kace ka gano hikimar Allah da Allah ya ɗauki Makka da Madina bai bawa 'yan ɗariƙa shugabanci ko jagorancin Makka da Madina ba. Sai Allah ya bawa waɗanda kake kira wahabiyawa ahlus sunna. Sai Allah ya ba su shugabancin Makka da Madina. Kace ka gano hikimar Allah a cikin hakan, ku 'yan ɗariƙa ba ku cancanci Allah ya ba ku wannan jagorancin ba. Musa Alƙasuwini kace ka gano ahlus sunna su suka fi cancanta. Ga fa maganarka, ai ka gama bayani. Malam Musa Alƙasuwini, ai ka gama bayanin ganowar da kai ta hikimar Allah cewa baya bawa 'yan ɗariƙa shugabanci. Kullum in ana maganar jagoranci sai ka gan shi a hannun ahlus sunna. Kai da bakinka fa kace ka gano hikimar Allah akan wannan. To me ya faru kuma yau ka manta? Ya aka yau ka manta abin da ka gano?
Ka fito kana ƙorafin cewa ba a baku wani shugabanci ba, ba a danka muku wani jagoranci ba. Ai tuni Allah ta'ala ya tsinka yadda kai hikimarsa ta haramta wa 'yan ɗariƙa shugabanci, ta haramta wa wato sufaye shugabanci, da kuma hikimar Allah da yake ɗaukan shugabanci yana dankawa a hannun ahlus sunna waɗanda kake kiransu wahabiyawa. Ai ka gano wannan hikimar, Allah ya tsinka yadda kai tintini. Ban sanya aka yanzu ka manta ba, amma bari mu tuna maka da sautinka.
Cikin abin da yin ko baka gane hikimar Allah a cikin abin da yin ba, komai daɗin abin gare ka, komai rashin daɗin abin gare ka, akwai hikimar da Allah ya ƙunshi a ciki. Daga wannan hadisi ne nake fitar da hikimar Allah a cikin wato danka wannan ƙasa mai tsarki a hannun wahabiyawa. Duk aikin Allah akwai hikima a ciki. Idan na je na ga yadda suke wannan karnukancin a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, yadda suke ta tattankare musulmi, suke ta sa waigi, suke ta hana a kusanci ma'aikin Allah din, yadda suke ta ƙoƙarin su kaɗar da masoya gaban shugaban sallallahu alaihi wasallama. Wato idan na harzuka, na harzuka, na hasala, kuma sai na ji an sace ni, sai na ji na sauko, sai na ji zuciyata kuma ta yi wasai, sai na samu warwara. Ya sai na kalli cewa a hikima Allah ce a cikin wannan abin da suke. Akwai hikima gagaruma, hikimar da Allah ya ƙunshi a cikin danka wahabiya haramaini, amsuwar wannan addu'a ta sayyidina Rasulullahi, Allahumma la taj'al qabri wa sanan yu'badu. Wannan ita ce hikimar da take ƙunshi a ciki. Da haramaini ba a hannun yan wahabiya yake ba, da a hannun sufaye haramaini suke, to babu sha'ani. Da a hannun mu haramaini suke, to da ba sha'ani. Yau da irin taɓargazar da za a je Madina a dinga yi, Allah kaɗai san iyakacinta. In
To jama'a, kun ji bawan Allah nan, Allah ya tsinkayar da shi shekarun baya, ya fa gano hikimar Allah da Allah baya danƙawa sufaye 'yan ɗariƙa, Allah baya danƙa musu jagorancin wani abu na al'umma, Allah baya danƙa musu shugabanci na wani al'amari na addini. Yace ku duba ku ga Makka da Madina. Yace ya gano hikimar Allah, Makka da Madina ba ta hannun 'yan ɗariƙa. Yace da a hannun 'yan ɗariƙa take da ba sha'ani. Yace amma cikin hikimar Allah sai Allah ya ɗau Makka da Madina sai ya danƙa ta a hannun waɗanda yake kiransu da suna Wahabiyawa, wato Ahlus Sunna. Yace da aka danƙa ta a hannun Ahlus Sunna, to shine fa Ahlus Sunna suka kiyaye wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Yace da a hannunmu alharamaini Makka da Madina da a hannun 'yan ɗariƙa take, ya ce ba sha'ani. Yace Allah kaɗai ya san da irin taɓargazar da za a yi a Makka da Madina, irin shirka da kafirci da za a yi a Makka da Madina. Yace da Allah kaɗai ya sani. Yace to amma cikin hikimar Allah sai Allah ya ɗau Makka da Madina sai ya sa ta a hannun Wahabiyawa, waɗanda yake kira Wahabiyawa, ahlus sunna kenan. To irin waccan hikimar ta Allah wacce ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku Makka da Madina ya ba wa Wahabiyawa, irin wannan hikimar ta Allah ita ce a nan Kano, ita ce a hukumar Hizba. Cikin hikimar Allah sai Allah ya hana ku ‘yan ɗariƙa, ya hana ku abin da kuke roƙa kuke fata na shugabanci da jagoranci a hukumar Hizba ko wani abu a gwamnati. Allah yana da hikima irin waccan hikimar da ka gano, Malam Musa Alƙasuwini, irin hikimar da ka gano ta Allah a Makka da Madina, irin wannan hikimar ce a nan Kano ma sai Allah ya hana ku. Gashi dai za ku ga gwamnati kama ku ne kuka zaɓo gwamnatin, kama gwamnatin taku ce, to amma almaliku alwahidul qahar, Allah malikul mulki, wanda yake sama masu mulki ɗin gaba ɗayansu, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala abinda Allah ya tsara shi ke wanzuwa. To cikin hikimar Allah sai Allah ya hana ku ‘yan ɗariƙa a baku wani ɓangare na shugabanci ko jagoranci. Saboda irin hikimar da ka gano, irin waccan hikimar ta Allah da ka gano a Makka da Madina, irin ta ce a nan Kano. To sai me? Musa Alƙasuwini, hikimar Allah ce, hikimar Allah ce. Yanzu wannan hizba ɗin da kai aka bawa jagorancin hizba, yadda ka fito kake roƙon jagorancin hizba, kuma idanka da tunaninka gaba ɗaya ba akan ayyukan hizba yake ba, tunaninka gaba ɗaya ya tafi kan biliyan nawa ne budget ɗin hizba. Abin da kake tunani kenan, wai naira biliyan nawa ne gwamnati take ba wa hizba, take budget ɗinta. Hankalinka fa kai fa yana kan budget. Yanzu da kai aka ba wa hizba, kana ganin da hizba za ta tsina na wani abin alkhairi a nan jihar Kano? Kai ga fa inda hankalinka yake, Malam Musa Alƙasuwini. Kai fa maganar budget kake, maganar budget, maganar biliyan nawa ne gwamnati take ba wa hukumar hizba. Wannan fa shine a tunaninka. Kuma abin da yake cikin tunanin mutum shi yake furtawa a bakinsa. Abin da ya dame ka ɗin nan a tunaninka, kuɗi da kake tunani, su ga su kuma sai suka furto, sai ga shi ka furta ka faɗa a bakinka. Yanzu saboda Allah, Malam Musa Alƙasuwini, da ku ‘yan ɗariƙa ɗin nan aka ɗauka aka shigar a gwamnati, Allah kaɗai ya san irin sata da zalunci da sama da faɗi da wato wasa da dukiyar al'umma da za a yi, ai Allah kaɗai ya san irin wanda za a yi. Ka gane, Malam Musa Alƙasuwini? Ka gane wannan hikimar ta Allah ta nan Kano, irin hikimar Allah ce ta Makka da Madina? Irin hikimar Allah da ka gano a Makka da Madina, irin ta ce ma a nan Najeriya, irin ta ce a nan jihar Kano. Wannan hikimar ta Allah dai da Allah ya sa ka gano a Makka da Madina, ita ce nan a jihar Kano. Cewa da a hannunku wani ɓangare na gudanar da gwamnati yake, to Allah kaɗai ya san irin zaluncin da za ku yi, Allah kaɗai ya san irin satar dukiyar al'umma da za ku yi. Ka gane, Malam Musa Alƙasuwini? Irin hikimar da ka gano a Makka da Madina ita ce a nan Kano.
Inda Madina yau a hannun sufaye take, to da babu sha'ani.
To haka nan inda gwamnati a jihar Kano ta ɗebi sufaye ta ba su shugabanci da jagoranci, to dan ma da babu sha'ani. Ka gane? Iri ɗaya wancan abin da ka gano shine a nan Kano.
Ku daɗa gane abin da nake nufi. Duk 'yan ɗariƙa ne nan, ko na ce mafi yawancinmu. Yanzu a cikinmu 'yan ɗariƙa, ku duba ku gani irin zaƙewa da wuce gona da iri wanda wasu suke a kan shehunansu. Saboda ba mai taka musu birki, ba mai sa musu waiki, sun samu fili irin fetal, don haka suke shanya yadda suka ga dama. Yanzu nan akwai masu ganin shehunsu a matsayin Allah ne.
To ka gani, Malam Musa Alƙasuwini, yanda Allah ya buɗe ma ido ka gano waccan hikima ta Allah a Makka da Madina, Allah bai ɗauki Makka da Madina ya danƙa ta a hannun sufaye ba, saboda babu irin taɓargazar da ba za a yi ba, babu irin lalata addini da ɓarna da shirka da ba za a yi ba. Allah ya tsinka yadda kai wannan, ka fito kuma ka faɗa, ka ce ka gano hikimar Allah da Allah bai sa Maka da Madina a hannun sufaye ba, Allah ya sa ta a hannun ahlus sunna waɗanda kake kiransu wahabiyya. To haka nan Malam Musa Alƙasuwini, ƙarashen karatunka shine Allah kaɗai ya san irin taɓargaza da wasa da za a yi da dukiyar al'umma da an ɗauki ire-irenku waɗanda hankalinku yana kan budget, hankalinku yana kan biliyan nawa ne gwamnati take bawa masana'anta kaza ko kuma abin nan mu'assasa kaza. Ina fatan ka fahimce ni. Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da za a yi da ku aka ɗauki shugabanci aka ba ku. Da haka kenan gwamnati Allah ya datar da ita, kuma gwamnati tana da hankali. Gwamnati ta san wane ne zai yi aiki idan aka danƙa masa wannan kujerar. Gwamnati ta san kuma wane ne shi tunaninsa biliyan nawa ne budget ɗin. Ka gane Malam Musa Alƙasuwini? To wannan hikima ta Allah da Allah ya ganar da kai abin da ya shafi Maka da Madina, irin ta ce dai a nan Kano. Kawai ta nan Kano ɗin ce Allah bai ganar da kai ba. Ka gano waccan ta Maka da Madina amma baka gano wannan ba. To shine ni na fito nake taimaka maka da jawabi. Nake kuma tuna maka da waccan hikima da Allah ya ganar da kai shekarun baya. Hikimar da Allah ya ƙwace Maka da Madina a hannun 'yan ɗariƙa ya danƙa ta hannun Ahlus Sunna. Ka gano akwai hikimar Allah da an ba wa 'yan ɗariƙa da an yi shirka da kafirci, da an yi taɓargaza cikin addini da ɓarna. To haka nan wacce baka gano ba a nan Kano shine nake ma bayani. Jama'a mu koma ku ji ƙarashin bayanan Malam Musa Alƙasuwini.
Duka gwamnatin Kano da su. To wace ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa. Duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka wahabiyawa. Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
A'a, ba gadon uwarsa da ubansa ba ne, hikima ce ta Allah. Irin hikiman nan ta Allah da ya hana 'yan ɗariƙa Maka da Madina, ka gane? Wannan hikiman nan ta Allah da ka gano, da Allah ya hana 'yan ɗariƙa su riƙe Maka da Madina, ba ka gano wata hikima ta Allah ba har ka fito kai jawabi? Ka ce ka gano da a hannunku Maka da Madina take da ba sha'ani, da an yi taɓargaza, da an lalata addini. To irin wannan hikimar ce, ba wai gadon uwarsa da ubansa ba ne, hikimar Allah ce. Ya shekara 8 yana yi a wancan karan, kuma a wannan karan ma hikimar Allah, Allah ya hana 'yan ɗariƙa, Allah ya sake bashi. Saboda irin waccan hikimar Allah da ka gano a Maka da Madina.
Aka zo ma wai har ma ya ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa ba daidai ba, shi ya sauka. Wai amma wai gwamnatin Kano babu wani Muhammadi da za ta ɗau.
To ka gani Allah da iko yake, kaga kenan shi wannan Ahlus Sunna ko ba wahabiye da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki jagorancin hukumar Hizba ta bashi, har ma yayi fushi ya ce ya sauka. Kaga kenan shi ba tunanin budget yake ba. Da yana tunanin nawa ne budget ɗin da gwamnati take bawa hukumar Hizba, biliyan nawa ne, kaga da wannan tunanin yake, ba zai ce ma yayi fushi har ya sauka aje ana rarrashinsa ana dawo da shi ba. Wato shi ɗin ba abun duniya ya zo nema ba, ya zo aiki ne ga al'umma. Ita ma gwamnati a matsayinta na gwamnati da ta je tana rarrashinsa tana dawo da shi ta bashi kujerar, ita ma ta gane wa ta zaɓo ta bawa kujerar. Kaga da yana tunanin nawa ne budget ɗin hukumar Hizba, kana ga ko marinsa aka zai yi fushi? Ai da sai ya ba da ɗaya kuncin dan dai a bar shi ya ci gaba da jagorancin budget ɗin biliyan, ko ba haka ba? To amma shi ba budget ɗin biliyan yake magana ba, yana maganar wannan aiki na Hizba na saita tarbiyyar al'umma, wannan nauyi da aka ɗauka aka bashi, shi fafutukarsa ya za a ya sauke wannan nauyin, domin shi Allah yake kallo, yana kallon cewa an bashi wani nauyi kuma Allah zai tambaye shi.
Da ya ga kama gwamnati ba za ta ba shi haɗin kai ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba, sai ya ce wa gwamnati to shikenan a sauke masa wannan nauyi ya tafi. Ita kuma gwamnati da ke ta gane mai amana ne, mai tsoron Allah ne, kuma aikin da aka sa shi yana yin abin da ya kamata, ya cancanci wannan kujera, ba kallon biliyan nawa ne budget ɗin wannan ma'aikata yake ba, ba wannan yake kallo ba, sai gwamnati ta je ta sake rarrashinsa ta dawo da shi. Domin gwamnatin tana neman waɗanda za su yi aiki, ba tana neman waɗanda idansu yana kan nawa ne budget ɗin wannan ma'aikata ba. Ka gane Malam Musa Alkasuwini? Kana fahimtar karatun? To mu je gaba.
Wannan ma'aikatar ta danka masa saboda gadon uwarsa ce da ubansa. To
Na gaya ma ba gadon uwarsa ba ne, ba na ubansa ba ne, hikimar Allah ce, irin waccan hikimar Allah da ka gano game da wato hana da Allah ya hana Maka da Madina, ya hana 'yan ɗariƙa jagorancin Maka da Madina. Irin wannan hikimar ce, ba wai dan gadon uwarsa ba ne ko ubansa, a hikimar Allah ce. Malam Musa Alkasuwini.
Ina jin hankalin mahukunta ko musamman wa'anzir ashira ta kala ƙarbina, wannan jan hankali da nasiha ina yasa a matakin Najeriya baki ɗaya, amma musamman jiha ta Kano. Kuma wataƙila a yanzu ba laifi in na gaya muku an yi hayaniya da aka yi a Kano akan wani bunsurin bid'a da ya dinga kukan awaki a kwanakin baya, ya cika gari da kukan awakai a birnin Kano, ya dinga fitsara, yana shigantaka, yana shiga alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama irin yanda ransa take so. Wataƙila ga wanda za su lura za a ji na yi gum.
Kayi gum, an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kayi gum, kayi gum. Yanzu da ubanka Nasiru Kabara aka ciwa mutunci, aka zaga, aka yi wa ɓatanci, za ka yi gum? Ko kuma ƙarya kake yi ba a yi ɓatancin ba dama? Ya za a yi Malam Musa Alƙasuwini jama'a su iya fahimta, su fahimci jawabanka cewa da gaske ne an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan matakin da ka ɗauka shine ka yi gum, ka yi gum, ka yi gum, a yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi gum? Malam Musa Alƙasuwini, in ubanka aka zaga za ka yi gum? Ka ce an yi ɓatanci ga manzon Allah kuma ka ɗauki matakin ka yi gum? A ƙarya kake, ko dai ƙarya kake yi ba a yi ɓatancin ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka cika kwashashen albarka, ka cika mara daraja, ka cika wanda Allah ya nisantar daga rahamarsa, in dai zaka ji an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ka kasa ɗaukan wani mataki bayan kana cikin ma kwamitin shura, kana da damar ka gaya wa kwamitin shura cewa wannan ɗin nan da aka ce ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni Musa Alƙasuwini Nasiru Kabara zan yi munazara da shi a idan duniya, amma ka ɗauki matakin ka yi gum, ka kasa cewa za ka yi munazara, har aka rasa yadda za a yi sai kwamitin shura ne kawai ya shirya zama don a saurari Malam Lawan Triumph ya kare kansa, a yi zama na ɗaukan statement. Malam Lawan Triumph yana karanta littattafai, yana photocopy, yana miƙa wa kwamitin shura, ana ba shi lokaci yana jawabi yanda ya ga dama, saboda a faɗin jihar Kano an rasa wanda zai zauna da sunan munazara da shi. Kuma kai ka yadda an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka yi gum, ka yi gum. Kai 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 kai, Musa Alkasuwini, lallai baka da hankali. To amma bari mu ƙarasa ji.
Kuma za a ji cewa ina cikin shura amma ba a ganni ba.
Kana cikin shura kuma an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a ji ɗuriyarka ba, ba a ji ɗuriyarka ba. Wato matakin da zaka ɗauka lokacin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a neme ka a rasa, ka ja bakinka ka yi gum, kana cikin shura kuma ba labarinka. Ina kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina ashafa, Malam Musa Alƙasuwini? Ina ashafar da kake karantawa? Dama an aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Alqadi Iyad a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, littafin da mahaifinka ya gadar maka yace ka ci gaba da karantarwa, a cikin wannan littafin dama abin da aka rubuta shine in aka yi ɓatanci ga manzon Allah mutum yayi gum. Dama abin da Qadi Iyad ya rubuta shine in an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nemi mutum a rasa. Wannan shine a shafa a aikace. Musa Alƙasuwini, kane mana bayanin a shafa a aikace, ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Wannan ce a shafar a aikace. An yi ɓatanci ga manzo Allah, ka zo mana ka kare, ka zo mana a yi munazara da kai Musa Alƙasuwini, a matsayinka na wanda a jihar Kano aka gadar masa da karantar da littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. In duk duniyar Najeriya aka rasa wanda zai zauna munazara da Malam Lawan Triumph, ya kamata a ce kai da kake karantar da Ashifa kai ne a gaba, kuma kai ne kake yi wa duniya jawabi cewa ka yi gum, ka ɗauki matakin ka ja baki kai shiru. Kai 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 kai, to bari.
Da ban yi niyyar ma zan ce ofan ba.
La haula wala quwwata illa billah. Me karantar da Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa shine yace an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai yi niyyar ya ce uffan ba. A zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba kai niyyar ka ce uffan ba, kuma kai ne kake karantar da Ashifa. To wallahi tallahi ka daina, ka zo mu sake karantar da kai Ashifa. Ka gane? Ka zo ka sake karatun Ashifa, karatun da kai a hannun ubanka na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, wallahi baka gane ba. In dai ka yadda cewa an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka yadda cewa matakin da zaka ɗauka shine baka yi niyyar ka ce uffan ba, kuma kana gaya wa duniya cewa ka yadda an zagi manzon Allah amma baka yi niyyar ka ce komai ba, kuma kai ne mai karantar da Ashifa, ƙarya kake, wallahi baka san littafin ba, ko kuma ƙarya kake yi baka yadda cewa an zagi manzon Allah ba. Ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Amma abin da yasa na ja gefe guda na ɗau carbina, Hausa suna cewa kowa ya sai rariya.
To bari mu ji dalilinsa da yasa aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ja gefe bai ce uffan ba, ko bai yi niyyar ya ce uffan ba. An yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zagi manzon Allah, amma ba shi da niyyar ya ce uffan, ya ɗauki carbinsa ya koma gefe. Bari mu ji wannan dalili nasa, dalili ne karɓaɓɓe ko ba karɓaɓɓe ba ne? Bari mu ji.
Ya san za ta zub da ruwa. Ni a wajena ga mai girma SA nan su yafe ne. Ba kowa ya jawo wa al'umma Kano wannan bala'i da wannan musiba ba, kuskuren da gwamnatin Kano ta yi shi ya jefa Kano a cikin wannan bala'i. An zo an
Jama'a kuna ji? Dalilin da yasa Musa Alƙasuwini ya ja gefe ya ƙi sa baki bayan kuma an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ya ma ce an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ja gefe ya ƙi cewa uffan, Shine gwamnatin jihar Kano ita ta bashi haushi. Gwamnatin jihar Kano ita ce ta bashi haushi, shi yasa da aka zagi manzon Allah ya ƙi cewa komai. Jama'a, kun karɓi wannan uzurin nasa? Wannan uzurin na Musa al-Qaswini ya samu karɓuwa al'umma? Ina magana, kuna ji na? Gwamnatin jihar Kano ita ta bawa Musa al-Qaswini haushi, shi yasa da aka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bai niyyar ya ce uffan ba, kuma ya ɗauki carbi ya koma gefe. Jama'a, wannan uzuri ne a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce tunda gwamnati ta baka haushi? To bari ma dai mu ji haushin da gwamnati ta baka.
Gaganiya an yi gwagwarmaya kafa wannan gwamnati, ba wanda ya dafa wannan gwamnatin sai Muhammadawa. Wahabiya gaba ɗaya ba su yi wannan gwamnatin ba. Kishiyoyinsu suka yi. Muhammadawa su suka zaɓi wannan gwamnatin. Daga da ta ci zaɓe, duk Muhammadi murna yake yi. Yana ganin Allah ya kawo yayewa, za a kafa daula da gwamnatin Muhammadiyya. Irin gwamnatin da aka taɓa yi a zamanin marigayi Allah ji kansa Alhaji Sabo Bakin Zuwo. Gwamnatin Muhammadiyya da Muhammadawa, haka muka ce gwamnatin da za a zo a yi. A zo a yi. Amma gwamnati na hawa, abinda gwamnatin Kano ta yi, tana hawa sai ta ɗauko jigajigan maja sai ta jawo su a jika.
To kun ji abinda gwamnati ta yi ta bashi haushi shine da gwamnati ta zo rabon mukamai babu shi a ciki, ko babu ɗariƙarsa a ciki. ‘Yan ɗariƙar Ƙadiriya ba su samu rabo ba da aka zo aka raba kujeru na shugabanci a ita wannan gwamnati. To shine gwamnatin ta bashi haushi da aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi cewa komai. Jama'a, kun karɓi wannan uzurin nasa? Kai, wai me yasa in dai mutum ɗan bid'a ne dole sai ya zama jaki? In dai mutum ɗan bid'a ne sai Allah ya toshe masa basira. Yanzu kai kake gaya wa jama'a cewa an baka haushi saboda an raba matsayi, an raba kujera, an raba kujeru a gwamnati, ku ɓangaren ku na Ƙadiriya ba ku samu ba, shi yasa kai fushi da aka zagi manzon Allah ka ƙi taimakawa. Shi yasa aka zagi manzon Allah ba kai niyyar ka ce uffan ba, saboda ba ku samu kujerun da gwamnati ta raba ba. Kai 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 kai, na rantse da Allah baka san Ashifa ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ubanka Nasiru Kabara yayi wato zaɓin tumin dare, yayi zaɓin tumin dare da ya zaɓo ka a matsayin wanda za a ba wa littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa ka karantar. In dai an fusata ka saboda ba a ba ku kujeru a gwamnati ba, wannan yasa kai fushi, an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ka ce ba za ka ce komai ba, ba za ka ba da kariya ga manzon Allah ba, ba za ka zo a yi munazara da kai da wannan wanda kake tuhumarsa cewa ya zagi manzon Allah ba. Wai ashe gwamnati ce ta baka haushi da ta zo raba kujeru, da ta zo raba kujerun gwamnati ba ku samu ba naku ɓangaren, saboda a ɓangaren ku ba ku samu kujerun gwamnati ba, wannan shine abin da ya fusata ku. Wannan shine abin da ya fusata ku. Shine aka zagi manzon Allah ka ki cewa komai saboda kana fushi da gwamnatin. Allah wadaran wannan fahimta taka. Allah wadaran wannan fahimta taka. To Malam Musa Al-Qaswini, menene zai hana ka shiga cikin wannan ayar? Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Me zai hana ka shiga cikin wannan ayar da Allah yake magana kan munafukai? Su Ne waɗanda suke yin fushi idan gwamnati ta yi kaso ba su samu ba. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. In aka kawo kasan wani abun duniya aka raba, in dai suka tashi ba su samu wani rabo mai gwaɓi a cikin abin da gwamnati ta kasa ko ta raba ba, to matakin da suke ɗauka shine idahum yaskhatun, sai su fushi, sai su fushi. Har shi wannan Musa al-Qaswini yana cewa yayi fushin da har ma da aka taɓa manzon Allah ya ma yi fushi ba zai yi magana ba, saboda da aka raba kujeru a gwamnatin ɓangaren ɗariƙarsa ba su samu ba, saboda abin duniya ya ƙi fitowa kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Wannan siffa ta munafukai, Malam Musa al-Qaswini, ta ya zaka iya fita daga wannan siffa ta munafukai? Gwamnati ta fusata ka, ta raba kujeru baka samu ba, shi yasa fushin ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ta fusata ka, ta yi rabon kujeru, ɓangaren ka na ɗariƙar Ƙadiriya ba ku samu ba, wannan yasa kai fushi, fushin da har ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan fa shine jawabin da kake wa mutane, cewa an zo za a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu wahabiyawa kamar yadda kake kiran su kace sun zagi manzon Allah, sun soki manzon Allah, sun yi batanci ga manzon Allah, amma kai gwamnati ta fusata ka, ta raba kujeru, kai baka samu ba. To wannan fushin da kake ciki shi ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ahlus sunna ko wahabiyawa suka taba manzon Allah sai kaki ba da kariya ga manzon Allah. Allah wadaranka, Allah wadaranka, Allah wadaranka, Allah wadaran wannan fahimta taka. Allah wadaran wannan fahimta taka. Saboda can baka samu duniya ba sai kai fushi ka ki kare manzon Allah. Kuma saboda iskanci in azumi ya kama ka ɗauko a shifa ka ce zaka karanta. Saboda tsabagen iskanci da raina wa mutane wayo, kuma ka ɗauko ka ce ka fi kowa sanin haƙƙin manzon Allah. Gashi wai an fusata ka dan ba a baka kujera ba, ka bar kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a bari ku ji ƙarashin.
Sai ta ɗauko ragamar Kano ta danƙa musu a hannu, Muhammada kuma ta tafiye yaji da su. ‘Yan maja suka zama su ne ‘yan mowa a Kano, Muhammada suka zama ‘yan bora a Kano. Mafiya muhimmancin ma'aikatu na addini aka ɗauka aka danƙa wa ‘yan wahabiya, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Jama'a kuna ji? Yana bayanin cewa shi Musa al-Qaswini da mutanen ɓangaren sa su ne suka tsaya suka yi uwa suka yi makarbiya wajen dangwala ƙuri'a ga ita wannan gwamnati har ta samu wannan kujera ta gwamnati. To haka shi a tunaninsa ita wannan gwamnati bayan Allah ta'ala ya ba ta shugabancin al'umma, to za ta zaɓo waɗanda suka zaɓe ta suka dangwala mata ƙuri'a, su za ta ɗauka ta dinga bawa matsayi ko kujeru ko shugabanci na ma'aikatan gwamnati. To in haka ne Musa al-Qaswini, to ai kayi tunanin gwamnatin azzaluma ce kenan. Ai wannan abin da kake so gwamnati ta yi, ai siffa ce ta gwamnati azzaluma. Amma ita gwamnati mai adalci bayan ta kama kujeran mulki da shugabanci, ba ta rabewa tsakanin wane ne ya zaɓe ni, wane bai zaɓe ni ba. Saboda yanzu gwamnati ta wayi gari tana shugabancin al'umma gaba ɗaya, da wanda ya dangwala mata ƙuri'a da wanda bai dangwala mata ƙuri'a ba, duka suna da haƙƙi ta yi musu adalci. Ka gane Musa al-Qaswini? Ita wannan gwamnatin ba gwamnati ce azzalima ba. Ba gwamnati ce azzalima wacce bayan ta hau kujeran mulki Za ta ɗebo ku saboda ku ne kuka dangwala mata ƙuri'a, ta mai da ku ‘'ya'yan mowa, duk wanda bai zaɓe ta ba kuma ya zama ɗan bora. Ba a zalimar gwamnati ba ce. Gwamnati ce wacce ta san menene ma'anar shugabancin al'umma. Idan gwamnati ta kama shugabanci, ta hau kan kujeran mulki, to kowa nata ne, da wanda ya dangwala ƙuri'a da wanda bai dangwala ƙuri'a ba, ba bambanci. Ka gane Musa Kasuwini? Ka gane karatun? Ba bambanci. Da kai da ka zaɓe ta da wanda bai zaɓe ta ba, yanzu tana shugabancin al'ummar jihar Kano ne. Ita gwamnati tana shugabancin al'ummar jihar Kano ne gaba ɗaya. Da haka ba ta la'akari da cewa wannan ne ya zaɓe ni, wannan bai zaɓe ni ba. Za ta yi la'akari da wane ne ya cancanta, wa ya cancanci a bashi kujera kaza, shi ya zaɓe mu ko bai zaɓe mu ba, yana cikin waɗanda suka dangwala mana ƙuri'a ko baya ciki. Wannan bai shafi gwamnati mai adalci ba. Gwamnati mai adalci kawai tana duba ya cancanta. Ka gane Musa Kasuwini? Su wane ne suka cancanta a basu jagorancin ma'aikata kaza da ma'aikata kaza da ma'aikata kaza? Sai gwamnati kawai ta ɗebo su ta ba su wannan jagoranci, ba ruwanta da cewa sun dangwala mata ƙuri'a ko ba su dangwala mata ƙuri'a ba. To wannan ita ce gwamnati mai adalci. Kuma wannan ita ce siffar da kake ba da shaida cewa akwai wannan siffar a gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ba ruwanta da cewa su wane ne suka zaɓe ta ko su wane ne ba su zaɓe ta ba. Tana ɗaukan wato ma'aikatan gwamnati tana danƙa su a hannun wanda ya cancanta, ba tare da kallon cewa yana cikin wanda suka zaɓe ta ko baya cikin wanda suka zaɓe ta ba. To kaga wannan kana ba da shaida cewa wannan gwamnati tamu ta jihar Kano gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce mai albarka, gwamnati ce wacce ta san makamar aiki kuma ta san haƙƙin al'umma wanda Allah ya ɗora mata. Ka gane Musa Alƙasuwini? Da haka ka je ka ci gaba da zage-zagen da kake yi, ka je ka ci gaba da fushin da kake yi, har wannan fushin cewa ba ku samu kujeru a cikin wannan gwamnati ba ya sa kai fushi ka ƙi kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kuma ka ce ka yadda an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma gwamnati ta baka haushi saboda an yi rabon kujeru da shugabancin ma'aikatu, amma ɓangaren ka ba su samu ba. Wannan ya sa ma ba a ji muryarka ba wajen kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga gaskiya wannan muguwar ƙazamar fahimta taka, wacce ta dace da fahimtar munafukai kwabo da kwabo, Allah wadaran wannan fahimta taka Malam Musa Alkasuwini. Allah wadaran wannan fahimta taka Malam Musa Alkasuwini.
Akwai wata muhimmiyar ma'aikata ta addini a jihar nan, wanda a shekara ina jin bajet ɗinta da biliyoyi take, babu wata ma'aikata ta addini mai ƙarfinta a Kano. Biliyoyi suke kashewa. Amma yau shekara nawa? Shekara nawa yau da kafa wannan ma'aikata? Ina zaton kusan tun da aka kafa wannan ma'aikata, gwamnatocin Kano sai suka yi ta wannan kuskuren, suka yi ta wannan kuskuren, suka ɗauko wannan ma'aikata wacce ita ce ruhin duk ma'aikacin addini a garin nan, sai suka danƙa wahabiyawa.
Wace ma'aikata yake magana? Hukumar Hizba. Ya gama kwatance, an gane ma'aikatar da yake magana ita ce hukumar Hizba. Amma abin mamaki, yana maganar hukumar Hizba, abin da idansa yake ƙyallarowa shine biliyan nawa ne budget. Hukumar Hizba fa yake magana. To kai, Allah ya wa gwamnatin jihar Kano albarka. Allah ya ƙara wa gwamnatin jihar Kano albarka. Allah ya riƙo da hannun gwamnan jihar Kano, Allah ya ƙara datar da shi. Allah ta'ala ya riko da hannunsa ya ƙara masa jagoranci zuwa ga ayyuka na alkhairi. Wato gwamnatin jihar Kano ita ta zo ta duba cancanta ne, waye cancanta. Da gwamnatin jihar Kano ta lura kai Malam Musa Alƙasuwini da ire-irenka, in aka ba ku Hizba, Ba magana ce ta ku lura ku kula da tarbiyyar al'umma ba, ba magana ake ta ku duba ku ga menene ma'anar aikin hizba a cikin al'umma ba. Abin da idanunku suke ƙyallarowa shine biliyan nawa ne kasafin hukumar hizba. Ku inda idanku yake kallo shine kuɗin da ake samu, biliyan nawa ake samu a wannan hukuma, a wannan ma'aikata. To da gwamnatin jihar Kano ta gane ku tunaninku, sai ta ja ku gefe ta ajiye ku, ko da ku kun dangwala mata ƙuri'a, sai ta ɗauko ahlus sunna waɗanda kuke kira wahabiyya, da ta gane masu amana ne, masu tsoron Allah, su idansu ba ta kuɗi suke ba, ba ta budget na biliyan nawa ake yi suke ba. Su ahlus sunna waɗanda kuke kira wahabiyawa, su abin da ya dame su shine wanda irin nauyi aka ɗora musu, kuma ya za a yi su sauke wannan nauyin. Ina ba da muna fahimta. Su ahlus sunna abin da ya dame su kenan, sai gwamnati ta ɗebo su sai ta ba su wannan. Ku kuma da gwamnati ta gane cewa inda idanku yake kallo shine biliyan nawa ne budget, abinda tunaninku yake kai komo a kai shine wato cash, kuɗin da suke shiga wannan ma'aikatan nawa ne, shine tunaninku. Da gwamnati ta gane cewa kuna kusa da wato ɓarna da corruption a cikin ma'aikatan gwamnati, sai gwamnati ta ja ku gefe ta yi parking ɗinku, sai ta je ta ɗebo ahlus sunna. Malam Musa Alkasuwini, ka gane hikimar Allah a nan? Ka gane hikimar Allah a nan? Ka gane kuma hikimar gwamnatin jihar Kano? Irin hikimar Allah da ka gano, da Allah ya hana 'yan ɗariƙa jagoranci da shugabanci na garin Makka da Madina, da Allah ya hana 'yan ɗariƙa su jagorancin Makka da Madina shekarun baya, kace ka gano hikimar Allah ƙarƙashin wannan. Kace ka gano cewa da ku Allah ya bawa Makka da Madina, da taɓargaza da shirka da iskancin da za a yi, Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da za a yi wa addini. Kai da bakinka ka faɗi wannan magana. To irin waccan hikimar da ka gano, irinta gwamnatin jihar Kano ta yi a nan. Gwamnatin jihar Kano ta yi hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hikima da ya ba wa gwamnatin jihar Kano basira ta yi fakin ɗin ire-irenku waɗanda idonku yana kan cewa nawa ne budget ɗin ma'aikata, ba wai menene ayyukan ita wannan ma'aikata, wannan nauyi ne aka ɗora wa mutum idan aka ba shi jagorancin wannan ma'aikata, ba wannan ne a gabanku ba. Abinda kuke tunani nawa ne budget. Gashi ka faɗa, maitarka ta fito fili, Musa Alƙasuwini, maitarka ta fito fili. To kaga ya za a yi gwamnatin jihar Kano ta yi kuskure ta ɗauki irin waɗannan ma'aikatu ta baku bayan kun riga kun fito da maitarku a fili? Ya za a yi gwamnatin jihar Kano ta yi wannan ganganci, ta yi wannan kuskure, bayan Allah ta'ala ya ba wa gwamnati basira, Allah ya ba ta hikima? Ka gane?
Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
Ba gadon uwarsa da ubansa ba ne, hikimar Allah ce. Hikimar Allah ce. Hikimar Allah ce, irin hikimar Allah ɗin nan da ka gano, hikimar Allah da ka gano Malam Musa Alƙasuwini a Makka da Madina, Allah ya ɗauki Makka da Madina sai ya ba wa Wahabiyawa, bai ba wa 'yan ɗariƙa ba, kace ka gano hikimar Allah a nan. To irin wannan hikimar Allah ce, ba wai gadon uwarsa da ubansa ba ne.
Aka zo ma wai har ma ya ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa ba daidai ba, shi ya sauka. Wai amma wai gwamnatin Kano babu wani Muhammadi da za ta ɗau wannan ma'aikatar ta dinka masa, saboda gadon uwarsa ce da ubansa. Wai har
Kaga Da har ya fushi ya ce ya ajiye kujerar, wannan ya ƙara tabbatarwa da gwamnati cewa wannan mutum ne mai amana, mutum ne da yake so gwamnati ta ba shi haɗin kai wajen sauke nauyin da aka ɗora masa ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikata. Idan kuma ya lura cewa kama gwamnati ba za ta ba shi dama ya sauke wannan nauyin da aka ɗora masa ba, to shi idansa ba yana kallon nawa ne budget ɗin wannan hukumar ba, shi ba wannan yake kallo ba. Shi abin da yake kallo, ya za a ya samu damar sauke nauyin da aka ɗora masa. Idan ya ga babu damar sauke nauyin da aka ɗora masa, to shine ya ce wa gwamnati to yana godiya, ba raina gwamnati ya yi ba, cewa yana godiya ya sauka, saboda ya ga ba zai iya sauke nauyin da aka ɗora masa ba. Sai gwamnati ta sake gane cewa wannan mutum ne mai nagarta, sai gwamnati ta sake ganowa cewa wannan mutum ne mai amana, sai gwamnati ta sake ganowa wannan mutum ne mai tsoron Allah, sai gwamnati ta sake ganowa wannan mutum ne da ya cancanci a ɗora masa wannan nauyi, saboda abin da ya dame shi shine ya za a ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Ka gane? Malam Musa Alkasuwini ba gadon uwarsa ba ne, ba na ubansa ba ne. Ka ji abin da ya faru. Gwamnati ce ta gano cewa ya cancanci a je a sake rarrashinsa ya dawo, saboda akwai alamu na amana tare da shi, akwai alamu na tsoron Allah tare da shi. Saɓanin da ɗan ɗariƙa ne wanda idansa yana kan nawa ne budget ɗin hukumar Hizba. Ka gane? Da wannan ya ce ya sauka ma ba wanda zai je zawarcinsa, ba wanda zai je nemansa, kuma shi ma ba yanda za a iya ce ya sauka ɗin. Duk abin da za a yi ba yanda za a iya ce ya sauka, saboda shi ba ƙoƙarinsa ya sauke nauyin da wannan ma'aikata wato take ɗauke da shi ba.
Rashinsa suka yi, har da ba shi haƙuri ya komo ya sake riƙewa.
Ka gane dalilin da yasa aka je aka bashi haƙuri ya komo ya sake riƙewa? An gano amanarsa ne, an gano tsoron Allahnsa, an gane idansa ba akan nawa ne budget, ba a nan idansa yake ba, shi idansa yana kan ya za a iya samu damar wato yin aikin da aka ɗora masa.
A duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu baƙadiri da aka dankawa gwamnatin Kano. Guda ɗaya babu. To da Allah Muhammadu su yafe ni, ɗan adam ne ni. Da wannan hayaniyar ta taso, da wannan rugugi ya taso, na ce a ai wannan rigima ce ta ƴan muwa da ƴan muwa, mu ƴan bora sai mu ja gefe guda mu ɗaucar buka.
Menene mai da shi ɗan bora? Shine a kasafin kujeru da kasafin matsayi da kasafi na shugabancin ma'aikatan gwamnati shine bai samu ba, don haka shi ɗan bora ne. Shi ɗan bora ne a gwamnati saboda bai samu wani matsayi da jagoranci na kujera da za a dinga bashi budget ɗin biliyan kaza, yana yin budget, yana budget ɗinsu a cikin aljihunsa ba. Kun gane? To shi yasa ya zama ɗan bora. Kun ji abin da ya mai da Musa Alƙasuwini ɗan bora. To, Malam Musa Alƙasuwini, ni da a ce ma za ka bar wannan harkar neman duniya ɗin da ƙorafin da kake wa gwamnati cewa an yi kasafin shugabancin ma'aikatan gwamnati ɓangaren ku ba su samu ba, da za ka rabu da wannan harkar, ka zo mu tattauna akan addininka na Ƙadiriyya. Ka zo mu tattauna kan addininka na Ƙadiriyya don mu maka bayani na miyagun aƙidu na shirka da kafirci wanda kuka gada iyaye da kakanni a ɗariƙar Ƙadiriyya. A ɗariƙar Ƙadiriyya. Maka bayani ga Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna na Sheikh Abdulrahim ibn Waqi Al-Bura'i. Sheikh Abdulrahim ibn Waqi Al-Bura'i. Al-Bura'i kasan shine shehin ɗariƙar Sammaniyar Ƙadiriyya, wanda mahaifinka, ubanka mahaifi Nasiru Kabara, Shi ya aika mahajjata daga jihar Kano zuwa wajen shi wannan malamin. Kaga hotonsa nan ta nan baya. Wannan shine Bura'i, Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Shine ubanka mahaifi Nasiru Kabara ya aika masa ƙasar Sudan dan Bura'i ya yadda cewa Nasiru Kabara khalifa ne muƙaddami ko muƙaddimi a ɗariƙar Ƙadiriyya, Alƙadiriyya Sammaniya. Wannan shi ya rantsar da ubanka mahaifi a ɗariƙar Ƙadiriyya. Ga littafinsa mai suna Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna. Da ka watsar da waccan harkar tunda ba harkar ka bace, kuma kayi kayi an ƙi baka, kana ta ƙyalla ido ka ga biliyan nawa ne budget ɗin, amma an ƙi gayyato ka, an ƙi baka wata kujera. To kawai ka cire rai ka dawo nan mai gwagwarmaya da kai akan addinin Ƙadiriya ɗin nan. Tunda dai ka yi iya ƙoƙarinka a raba waɗannan kujeru na ma'aikatan gwamnati, a raba da kai ka samu wani rabo, baka samu ba, to ka yi haƙuri kawai, dawo mai gwagwarmaya da kai ta almajirai. Dawo ka kare addinin da mahaifinka ya mutu ya barka a kai, addinin Ƙadiriyar Sammaniya. Addini ne da yake cike da shirka da kafirci da miyagun aƙidu da suke cin karo da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san ba za ka rasa wannan littafin ba, Diwanu Riyadil Janna wa Nurud Dujinna. Na san kuma ba za ka rasa wannan littafin ba, Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asiri wal Auradil Qadiriyya. Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asiri wal Auradil Qadiriyya. Na san ba za ka rasa wannan littafin ba. Shi ma littafi ne mai mahimmanci a wannan addini da ubanku Nasiru Kabara ya mutu ya bar muku gado, addinin Ƙadiriyyar Sammaniya. To, tunda can gwamnati ta yi watsi da kai, baka samu wata kujera ba a gwamnati, maimakon ka tsaya kana ta ƙorafi kana zage-zage, zo mana ka kare addinin da aka mutu aka bar maka gado. Zo ka kare wannan addinin. Ina ba ta ka fahimce ni. Kafin in fara karanta maka aƙidu na shirka da kafirci daga cikin waɗannan littattafai guda biyu da na ɗebo a matsayin misali da za su bayyana mana aƙidun aƙida a aƙidun ɗariƙa ta Ƙadiriyya, aƙida ta wato Ƙadiriyyar Sammaniya, ɗariƙar Ƙadiriyyar Sammaniya. Kafin fara karantawa jama'a, akwai gaba ta uku da na ɗan tsallake. Gabar ita ce, za ku ji a cikin sauran bayanansa yana maganar cewa mu ne 'yan jihar Kano, mu 'yan jihar Kano an kawo wasu 'ya'yan baƙi, an kawo wasu 'ya'yan baƙi, mu ne 'yan ainihin jihar Kano. Bari ku ji daga bakinsa, wannan ma ya kamata mu bashi amsa kafin ya ji aƙidun shirka da kafirci daga littattafan Ƙadiriyyar Sammaniya.
Tunda mu a jihar yanzu mun zama 'yan bora, an mai da mu bare a jihar mu, an mai da mu baƙi a jihar mu. Da gwamnatin Kano ta tafi da mu, ta gwammace ta tafi da Wahabiyawa. Ta yaya ba za su miƙe kafarsu a Kano ba? Ta yaya ba za su dinga shegantakar da za su yi a Kano ba?
Shi dai har yanzu yana na yana ƙorafi cewa lallai gwamnati ta jawo shi a jika, a bashi wata kujera, a bashi wani matsayi. Yana jin takaicin cewa kuma dukkanin jagorancin ma'aikatun gwamnati ya ce ahalus sunna ake bawa, waɗanda yake kira wahabiyawa. To wannan mun riga mun bashi amsa cewa hikimar Allah ce da Allah ya duba ya ga cewa ba ku cancanci a ba ku shugabancin da jagorancin ba, kama yanda ba ku cancanci a ba ku shugabanci da jagoranci na alharamaini ba, Maka da Madina. To a nan ma sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya ƙaddara cewa ba ku cancanci a ba ku wannan jagorancin da shugabancin ba, Irin hikimar Allah wacce kai da kanka ka gano game da Makka da Madina. Wannan mun riga mun baka amsa.
Ta yaya ba za su yi irin fitsarar da suka ga dama a Kano ba? Wai daga wajen Kano ma wasu bunsurai za su dinga hayaniya, wai suna abin da ya shafi Kano, wai har ma wani fasa kai suke, ai mu ahli sunna mu ne duk Kano, ai mu ne ma majoratin su.
Ya kake cewa abin da ya shafi Kano? Ɗazu fa kace an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zagin manzon Allah ɗin shine ya shafi Kano? A'a, wai me yasa ɗan ɗariƙa dole in ya shiga ɗariƙa sai ya zama jaki ne? Me yasa in dai mutum ya shiga ɗariƙa sai Allah ya toshe masa basira? Ya kana cewa an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wahabiyawa suna iskanci, suna taɓa darajar manzon Allah, kuma ka ce me yasa na wajen Kano za su sa baki? Zagin manzon Allah ne ya shafi Kano? A zagi manzon Allah ka ce kuma Kano ya shafa? A kai ma ka san ƙarya kake ɗan iska. Kai ma ka tabbatar ƙarya kake yi, ba manzon Allah aka zaga ba. Da manzon Allah aka zaga ba za ka ce wai Kano ya shafa ba kawai. Da manzon Allah da gaske an zagi manzon Allah kuma ka ce me yasa za a sa baki daga wajen Kano? Wato manzon Allah dama Allah Kano ya aiko shi. Dama wato inna arsalnaka ila Kano ne, manzon Allah Kano Allah ya aiko shi. Duk wanda baya Kano lamarin manzon Allah bai shafe shi ba. Ka ce an zagi manzon Allah kuma ka ce abin Kano kawai ya shafa. Kaga ka tabbatar wa duniya cewa ƙarya kake yi.
A inda kake ma ba majority kake ba, daga inda kake wannan maganar minority kake, bare Kano da baka san me take ciki ba. In za
To ko ni menene dai, ko ni majority ne ko majority ne ni ko minority ne ni ko menene ni, in dai da gaske ne ana magana ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ina nake a duniya ai na sa baki. Ai manzon Allah ya shafe ni in dai ni musulmi ne. Duk inda nake a duniya, ina wajen Kano ko ina ƙwaryar Kano ko ni ne tsumburbura ko kuma yaya nake ko wane ne ni ko a ina nake a duniya, in dai da gaske ne kes ɗin manzon Allah ake yi, ya za ku hana musulmin duniya su sa baki? Ko daga ina musulmi yake a duniya, me yasa za ku hana shi sa baki? In dai da gaske ne kes ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya kuke tona wa kanku asiri? Ya kuke ƙaryata kanku? Ya Allah yake toshe muku basira haka? Malam Musa Al-Qasimi, ya na ga Allah ya toshe ma basira, kana cewa an zagi manzon Allah, kana cewa kuma abin da ya shafi Kano a daina sa baki. Zagin manzon Allah ne ya shafi Kano? Amma baka da hankali to. Gaskiya baka da hankali.
Ka yi magana, yi magana a iya garin ku, a iya ƙauyen ku kudu. Ba ka da
Ban gane a iya ƙauyenmu ba, a zagi manzon Allah kuma ba zan yi magana ba, in yi magana a iya ƙauyenmu. Kai baka da hankali Musa Al-Qasimi, baka da hankali kwata-kwata.
Gadon Kanawa, ba ka da haƙƙi a cikin Kano, ba ka da taƙi a Kano.
To ai ba maganar rabon gado ake a Kano ba. Ba maganar rabon gado ake ba, bare ka ce na Bauchi da mutanen Kaduna da na Zaria da na Katsina da na Sokoto ba su da haƙƙi tunda su ba 'yan Kano ba ne, kada su zo su zauna. Kuma ko rabon gado ake yi, ko rabon gadon Kanawa ake yi, ai Allah ta'ala ya ce waɗanda suka halarci wannan rabon gado Allah ya ce a ɗan san musu, ko ba haka ba? Wa idza hadara alqismata, wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ko ba haka ba? Ai Allah ta'ala ya ce ko ba su da haƙƙi, in dai ko rabon gado ne ake a jihar Kano ɗin nan, in dai mutanen Katsina suka tsallako ana rabon gadon Kanawa, mutanen Zaria suka tsallako ana rabon gado na Kanawa, na Bauchi suka tsallako suka tarar ana rabon gado, ai Allah ya ce a ɗan san musu. Bare fa ba rabon gado ake ba Musa Alƙasuwini, ba rabon gado ake ba, magana ake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu shine zaka ce in mutum ba dan Kano ba ne ba zai sa baki ba? Dake Kano Allah ya aiko manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama.
Yanda ba mu je kai taka jiha mun sa maka baki ba, kakka sake sa mana baki a jiha.
Ai ba ya za a dama ku je jiharsa ku sa masa baki, shi ma ya za a ya zo jihar ku ya sa muku baki? Abin da ya sa kuka ji bakinsa shine an yi abin da ya shafi kowa a duniya. Kun ce wai an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe ƙarya kuke yi? Ashe dama ƙarya kuke yi, ba manzan Allah aka zaga ba? Inda gaske kuke an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya al'ummar musulmi na duniya za su taso su taho sai ku ce su dakata abin bai shafe su ba? Kenan ƙarya kuke yi, ba manzan Allah aka zaga ba kenan.
Wannan ai reni ne. Akwai wani abu da yake faruwa a wata jiha ka ji wani ya sa baki, amma da abu ya shafi Kano, kowane kare da doki sai ka ji ya sa ga jihar da ba ta da galihu, ga jihar da ba ta da alƙibla.
Kai ba wai Kano bane, wai ba wai dan a Kano bane mutane suke sa baki, a'a, saboda kun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine masoyan manzan Allah a ko ina daga duniya, suka ga cewa wannan ishu din ya shafe su. Saboda ƙaryar da kuka yi ne kuka ce wai abin ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa kaga mutane sun taso daga ko ina. Ka ji murya daga Bauchi, ka ji daga Katsina, ka ji daga Zaria, ka ji daga Kaduna, ka ji daga Sokoto, ka ji daga ko'ina a duniya, ka ji mutane sun karɓa suna maganar. Ƙaryar da kuka yi ne kuka ce topic ɗin ya shafi manzan Allah, ashe ƙarya kuke yi sallallahu alaihi wasallama, ashe ƙarya kuke yi. Abin da ya sa mutane suka taso sun ɗauka wai da gaske ne, ashe ƙarya kuke yi, ashe ƙarya kuke, abin bai shafi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da ya shafi manzan Allah, menene na cewa mutane wai bai shafe su ba, wai wannan kes ɗin jihar Kano ne, kes ɗin jihar Kano? Bari dai na yi alkawari ko, amma da na ɗan san maka wata kalma a nan.
Kowane ɗan iska sai ya samu baki a ciki. Kowane shaki shine zai faɗi me za a yi Kano, me ba za a yi ba a Kano.
Ai ka daina wani haƙiƙi cewa ai kai ka gayyato al'umma, kai ne tataccen ɗan iskan da ka gayyato al'umma. Ka gane? In ana neman ɗan iska, ai kai ne cikakken ɗan iskan da ka gayyato mutane. Saboda ka yi wa mutane ƙarya ka ce kes ɗin manzan Allah ake yi. Ka yi wa al'ummar musulmi na duniya ka yi musu ƙarya ka ce wai an taɓa manzan Allah ne ko an ci mutuncin manzan Allah. Ai kai ne cikakken ɗan iska. Kai ne tantirin ɗan iska da kai wa mutane ƙarya, kai wa al'ummar musulmi na duniya kai musu ƙarya ka ce wai topic ɗin manzan Allah ake yi, wai an zagi manzan Allah ne. To shine ka gayyato al'ummar musulmi na duniya ko daga ko ina. Ka gane waye ɗan iska ɗin? Kai ne cikakken ɗan iska. Ka fahimta? Kai ne kai musu ƙarya ka ce maganar manzan Allah ake yi, shine al'ummar musulmi duk suka taso. Saboda sun san ba Kano aka aiko Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Sun san Kano ba wajen uwarka aka aiko manzan Allah ba, ba wajen ubanka ba. Ka gane? Kano an aiko manzan Allah ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. To sai kai wa mutane ƙarya kace musu kana tattauna abin da ya shafi manzan Allah. Ka gane? Kai ne ɗan iskan da ka gayyato mutane ai. Kai kace musu kes ɗin manzan Allah ake yi. Sai mutane suka taso suka taho. Ashe ƙarya kake, ɗan iska ne kai, kana wasa ne da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gane? Ka gane karatun? Bari a ci gaba.
Wani hali Kano ta shiga ciki ne ne? Lusarancin Kanawa ya kai ga wannan haddin? Duk lusarancin da ake a Kano a da ba mu damu da shi ba a siyasance da sauran abubuwa da ake. Amma a yanzu
Wai da Allah akwai lusari wanda ya rasa abun wasa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Akwai lusari da ya kasa gane cewa manzan Allah ya wuce ya zama abun wasa? Kana iskanci, kana wasa, kana wasa da an taba ka kace wai an zagi manzan Allah.
Da an rusa addininka na iskanci da kafirci da shirka, kana wasa da manzon Allah. Akwai lusari da ya kai wanda bai san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya zama abun wasa ba? Akwai lusari irin wannan? Ake ne cikakken lusari.
Lusarancin ya tsallako kan addini. Wasu tsirari da suka zo saboda ɗaurin gindi da goyon baya, dan da aka ɗauko madafun jiha, madafun iko na jiha aka danka musu, yanzu suna jin sun yi ƙarfin da duk iskancin da suke so za su zo su yi a Kano, su saba aƙidar mutan Kano, su tozarta aƙidar mutan Kano, su ya galgala addinin mutan Kano. Suna ganin tunda an yi musu wannan gatan, suna ganin suna da wannan.
Shi dai har yanzu dai takaicinsa shine maganar kujeran nan na ma'aikatan gwamnati da bai samu ba. Amma mu a addini jama'a, a addini babu ɓangaranci, babu ƙabilanci. Wani abin da yake ta maimaitawa, mu mutanen jihar Kano, wane ne jihar Kano, wane ne mu 'yan Kano, wane ne mu 'yan Kano, bai kamata a saba ki ba mu 'yan Kano. Wannan da'uha fa innaha muntina. Wannan ƙabilanci ne, wani ɓangare ne na maguzanci. Maguzanci ne da ɓangaranci, jahilci ne da maguzanci. Ana ka ce maganar manzon Allah ake yi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka zo kana ɓangaranci, kana maguzanci. Mu ƴan Kano, mu jihar Kano, mu ne ƴan asalin Kano. Kai ka ce wai mutane ba su san daga ina kakanninka suka fito ba. Kakanka wanda ya haifi Nasiru Kabara a unguwar Kabara, kakanninka da suka zo suka haifi ubanka Nasiru Kabara, aka haife shi a Kabara, wai waye bai san su waye kakanninka ba ne? Yanzu ku abin nan Musa Alƙasuwini, idan ka ji ana gorin gari, in dai ma akwai ma, in ma akwai wannan maguzancin a addini, muƙaddara ma akwai gorin gari a addini, mu ɗan Kano, mu ɗan Kano, mu ɗan Kano, muƙaddara cewa akwai ma wannan a addini. In akwai a addini, ƴaƴan Nasiru Kabara su za su shiga, za su sa baki, za su sa baki ana maganar gari, ana maganar ƴan asalin gari, ƴaƴan Nasiru Kabara za su sa baki. Ƴaƴan Nasiru Kabara, kakanninka fa su suka zo gar, su ne fa wangarawan Mali, wangarawan Mali su ne fa kakanninka. Nasiru Kabara fa ba wangare ne, iyayensa fa zuwa suka yi jihar Kano, wangarawan ƙasar Mali, wangarawan ƙasar Mali ne fa waɗanda suka zo jihar Kano. Nan aka haifi Nasiru Kabara fa, iyayensa fa zuwa suka yi fa, wangarawan Mali ne fa. Waye bai san wannan tarihin ba? Yanzu akwai gori, in za a yi gorin gari, ba 'ya'yan Nasiru Kabara za a fara yi gori ba? In za a yi gorin jihar Kano, ba 'ya'yan Nasiru Kabara za a yi wa gori ba? Amma da ke ba gori ake ba, su wangarawa ma yabansu ake yi. Ita wannan kabila ta wangarawa suna da wani abin yabo ma a tarihin jihar Kano, cewa ana cewa ma su ne suka fara shigo da addinin musulunci ma jihar Kano. Ba fa wai lokacin kakannin su Nasiru Kabaran ba, a'a, tintini tintini a tarihin jihar Kano, ku je jami'o'in jihar Kano ku tambaya, ana cewa wangarawa ma su suka kawo musulunci ma jihar Kano. To kaga ba da kabilanci ake alfahari ba. Ana alfahari, in alfahari ya halatta a addini, da sai a yi alfahari da cewa mu ne muka kawo addini. Amma ana maganar gari Kano, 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 ai bai kamata kai ka sa baki ba. In akwai alfahari da gari, ƴaƴan Nasiru Kabara ai ku ne ƴaƴan baki. In aka ce a jihar Kano yanzu a waro ƴaƴan baki, a waro ƴaƴan baki a jihar Kano waɗanda kowa ya san kakanninsu shigowa suka yi baƙi daga ƙasar Mali, wangarawan Mali, Ba wai ina ɓatanci ga ƙabilar Wangarawa ba, na faɗa cewa mutane ne masu daraja, masu ƙima, masu mutunci, waɗanda aka san su da ilimi da karantarwa da yaɗa ilimi. To amma tunda kana maganar gorin gari, a yi gorin gari, to shine nake gaya maka, kakanka da ya haifi Nasiru Kabara a unguwar Kabara kusa da gidan sarki, bawangare ne daga ƙasar Mali. Sai me? Ka zo kana ta gorin gari, kana cika baki. Kai jama'a, mu koma mu yi abin da yake da amfani. Ga littafin Qadiriyya Sammaniya, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna na Abdurrahim Waqi Allal Bura'i. Ka zo ka ajiye wancan, tunda wancan layi gwamnati ta ƙi kiranka ta baka wani matsayi ko wani shugabanci, to dawo wannan layin, mu za mu karɓe ka, ka zo mu tattauna. Zo ɗauko wannan littafin, buɗe mun shafi na 29, buɗe mun shafi na 29, littafin Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna na Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i, wanda ya rantsar da mahaifinka Nasiru Kabara, wanda ya rantsar da shi a matsayin khalifa, a matsayin muƙaddimi na yammacin Afirka na ɗariƙar Ƙadiriyyar Sammaniya. Wannan shehin shi ya ƙaddamar da ubanka, shi ya karɓi ubanka a Ƙadiriyya, Nasiru Kabara. Ɗauko littafinsa, buɗe shafi na 29, ga shirka da kafirci, zo mu tattauna. Yace: ilaika Rasulallahi ashku masa'iban yadiqu laha sadrul halimil musabiri, fa anta raja'i fil khutubi wa umdati, wa anta malazi yawma tubla sara'iri, wa anta lana ghawthun wa aunun wa malja'un wa rukunun wa miftahun li ainil basairi, wa anta limardana shifa'un wa rahmatun, wa anta dalilun qad hada kulla ha'iri, ilahi bihi zidni yaqinan wa raqqini bila amalin wajbur ko wajbir bi fadlika khatiri, wa qul lilta ya abdarrahim wiqayatan min as-su'i wal balwa wa min sharri sahiri. Zo mu tattauna kan waɗannan baituka na Abdurrahim Waqi Allal Bura'i. Shirka da kafirci, yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah, yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda ba wanda ya kai a roƙe shi wannan sai Allah. Manzon Allah bai kai ba a bauta masa, manzon Allah bai kai a bauta masa ba, Annabi Muhammadu bai kai a bauta masa ba sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bauta wa manzon Allah mushriki ne, arni. Duk wanda ya ce ilaika Rasulallahi ashku masa'iban yadiqu laha sadrul halimil musabiri, fa anta raja'i fil khutubi wa umdati, wa anta malazi yawma tubla sara'iri, wa anta lana ghawthun wa aunun wa malja'un wa rukunun wa miftahun li ainil basairi. Duk wanda ya faɗi wannan mushriki ne, yayi shirka. Je ka shafi na 138 kaga wani abun mamaki, ka ji shirka, tatacciyar shirka da kafirci. Yake cewa inna ba khatbun fil biladi nazilu, qul ya waliyallahi Isma'ilu qutbul wisal al kurdifani alladhi qad khassahu min rabbih at-tabjilu. Inna ba khatbun, Bura'i yake cewa idan wani bala'i ya sauka a gari, qul ya waliyallahi Isma'ilu, to yace ba Allah za a kira ba, yace a kira wani waliyi sunansa Isma'ilu. Isma'ilu ɗin nan ɗan Kurdufan ne, yana Kurdufan, wani yanki ne a yammacin Sudan. Yace qutbul wisalil kurdufani alladhi qad khassahu min rabbih at-tabjilu. Yace in kai aka shiga cikin bala'i ba Allah za a kira ba, a kira Isma'ilu. Zo mu tattauna Musa al-Qaswini, zo mu tattauna kan wannan aqidu naka na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shine abin da ake buƙata. Duba shafi na 46 kaga wani abun mamaki. Riyadul Janna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujunna. Shafi na 46, zo ka gani.
Yace in baqa sadruka aw in baqa sadruka aw hallat bika niqamu aw massaka ad-durru wal ba'sa'u was-saqamu fanzil bi babi rasulillahi mu'tadhira mustaghfiran qad alaka al-khawf wan nadam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace in daqa sadruka aw hallat bika niqam, in kai tashi cikin damuwa ko kuma ka tashi ka tsinci kanka cikin bala'i da annoba, aw massaka durru, ko kuma wata rashin lafiya mai tsanani ko wani bala'i ko damuwa, wal ba'sa'u was-siqamu, ko rashin lafiya ta mamaye ka, ko talauci ko damuwa ko tashin hankali ko bala'i, yace fanzil bi babi rasulillahi. Wallahi shirka ce, wallahi wannan shirka ce. Ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komai a irin wannan yanayi. A irin wannan yanayi ne Allah ta'ala yace amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Ba 'yan ƙadiriya a cikin ma tadhakkarun, mushrikai ne, suna ganin ana iya roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bala'i. Kai ba ma manzon Allah ba, shafi na 52, shafi na 52 yace agisni ya rasulallahi inni maridul jismi zu qalbin saqimi zadaka Allahu saqama. Wai aghisni ya rasulallahi inni maridul jismi zu qalbin saqimu wa qul la takhsha mahma ishtadaiman wala hadman aya abdarrahimi. Allah wadaran wannan shirka da kafirci. Je ka shafi na 129, Riyadul Janna wa Nurud Dujunna. Ya buɗe fasali ya ce faslun Sheikh Ahmadu Tijani. Nan zai kira cewa a bautawa har Shehu Tijani, shi fa ɗan Ƙadiriya ne, amma dan ya tattare 'yan ɗariƙar gaba ɗaya ƙarƙashinsa, ya ce in baƙa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wattuqa shamsul haqa'iqi Ahmad Tijani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɗauke wuta? Yace in baka aishuka, ina ji wannan shirkar, wannan baitin na shirkar da na faɗa shi ya ja har ma wutar ta ɗauki, ko sola ce ta ɗauke. In baka aishuka marratan bi zamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baitin ba zai karanta ba, shirka ne, shirka ne da kafirci matsananci.
Suna ganin
Amma bari in kunna wayata in ƙarasa karanta muku. Bari in kunna wayata in ƙarasa karanta muku. Wai a roƙi Shehu Tijjani a cikin bala'i, wai in baka aishuka, idan talauci ya mamaye ka, ka shiga cikin ƙuncin rayuwa, fanzil bi sauhil arifin rabbani, wai ba Allah zaka roƙa ba, ka tafi ka nemo taimakon Shehu Tijjani, najmul hidayati dhil makarimi wattuqa shamsul haqa'iqi Ahmad Tijani. Wallahi zaka ga Tijani. Ka kuskura kai shirka ka roƙi wani Allah, zaka gane baka da wayo, dan Qadiriyya. Musa al-Qaswini, za ku gane ba ku da wayo idan kuka roƙi wani Allah. Mu je shafi na 157. Ɗauke wuta na kai? Eh? To canza mana. Canza mai da shi ne faɗin ko me dai. Shafi na nawa nace? Nace a tafi shafi na 157. Tab. La ilaha illallah. Bura'i Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Bura'i yake cewa ala ya rijalal ghaibi antum husununa fama zala masbulan ala nasi sitrukum ayalhaquni daymun wa antum himayati wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum fahasha wa hasha an tadi'a iyalukum wa antum iyalullahi wal amru amrukum. Na'am, yayi? Ah, na gane.
Fa hasha wa hasha an tadi'a iyalukum wa antum iyalullahi wal amru amrukum wa idza shi'tumu sha'al ilahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace idza shi'tumu sha'al ilahu wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. Kaji shirka. Musa al-Qaswini, barzancen mulki da gwamnati, tunda gwamnati ta ƙi baka kujera, to zo mu tattauna da kai kan waɗannan aƙidu naku na shirka na kafirci. Wai ala ya rijalal gaibi, wai ya ku mutanen ɓoye, antum husununa. Su waye mutanen ɓoye? Wai shehunnai, shehunnan ɗariƙa yake kira. Wai antum husununa, ya ce wai ku ne ganuwarmu da kuke kiyaye mu daga bala'i. Fama zala masbulan ala nasi sitrukum. Wai lallai suturar da kuke wa mutane da kiyaye mutane daga bala'i da kiyaye mutane daga duk wani abu da zai cutar da su, wannan sutura bata gushe ba, tana lulluɓe mutane a koda yaushe. Sai ya ce ayalhaquni daimun wa antum himayati. Yace ta ya zan iya shiga cikin wani yanayi na damuwa ko bala'i bayan cewa ku shehunnai ku ne kariyata? Ba Allah ne kariyarsa ba, ba qul a'udhu bi rabbil falaq ba. Shi al-isti'aza wal iltija li ghairi Allah. Yace wa alhasu atshanan wa qad faba bahrukum. Yace kuma zan iya kasancewa cikin wata buƙata ba tare da ku shehunnai kun biya min buƙatar ba, bayan kuma wato koginku yana nan yana gudana. Yace fa hasha wa hasha an tadi'a iyalukum, ya za a yi ma a ce wanda ya dogara da ku ya tozarta, wa antum iyalullahi, bayan ku ne mutanen Allah, wal amru amrukum, kuma Allah ya ɗauki lamarin ya danka muku. Idza shi'tumu, kuna gaba da Allah ma, in kun ga dama sha al ilahu, sai abin da kuka ga dama sannan Allah shi ma yake karkatowa. In kuka karkato kuka ce wane yayi arziki, to shi ma Allah sai ya ce ayi abin da kuka ce, sai kun ce Allah yake cewa. Za mu iya tattaunawa da kai Musa al-Qaswini akan wannan baitin, idza shi'tumu sha'al ilahu wa innakum tasha'una ma qad sha'a lillahi darrukum. Jab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jab bijam. Bari in buɗe maka shafi na ƙarshe, shafi na 172. In haƙura haka ba dan shi kenan ba. 172, Musa al-Qaswini, ka ji shirka da kafirci na ƙarshe. La ilaha illallah. Yace da'ni usahib sadati wa umashi dauman ala raghmil hasudil washi wa azuruhum fi kulli hinin taliban barakatihim wa ana ladayhim khashi ma massani su'un wa ji'tu rihabahum illa wa anni dhahibun mutalashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace hum uddati inda shada'idi kulliha hum malja'i fi kulli khatbin tashi hum maw'ili inda al-kurubi wa nusrati hum mawridun yurwi hum mawridun yarwi li kulli atashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji kafirci. Yace da'ni usahib sadati wa umashi. Yace rabu da ni, ni waliyai su ne mutane na. Kada ka tsaya kana ce min wai in bar waliyai in kama Allah, in daina roƙon waliyai in zo in roƙi Allah. Yace rabu da ni dauman, wai mu da muke kiransa zuwa ga tauhidi zagin mu yake yi, wai hasada muke masa. Ala raghmil hasudil washi, wai mu da muke kiransa cewa ya roƙi Allah shi kadai, muke ce masa amman yujibul mutarra idza da'a, muke ce masa wa man adallu mimman yad'u min dunillah, wai mu ne alhasudul washi. Yace wa azuruhum fi kulli hinin taliban, ya ce zai dinga zuwa kabarin waliyai ko da yaushe, taliban barakatihim, yana karɓo albarka daga wajen waliyai. Kuma in ya je wa ana ladaihim khashi, in ya je zai yi khushu'i a gaban kabarinsu. Khushu'i kuma ibada ce, Allah ake wa khushu'i. Yace ma masani su'un, Bura'i ya ce ban taba shiga cikin wani bala'i ba, waji'tu rihabahum, na kama hanya na tafi kabarin shehunnai, illa wa anni zahibun mutalashi, sai na ga wannan bala'in da nake ciki ya gushe ya tafi, na samu waraka, na samu ci gaba. Allah ya warware min wannan matsalar. Ina ba Allah ba kai, shehunnai sun warware min. Ni da ke na yi imani da Allah shine kullum Allah ne a bakina. Ni na saba in aka ce bala'i sai in ce Allah. Shi nan Bura'i abin da yake cewa illa wa anni zahibun mutalashi, ya ce ma masani su'un, Yace in dai wani bala'i ya taɓa ni, waji'tu rihabahum, nazo kabarin shehunnaina, illa wa anni zaibun mutalashi, to sai wannan bala'in ya rabu da ni in dai naje kabarin shehunnai. Yace hum uddati, yace su ne tanadina inda shada'idi kulliha, a lokacin kowane bala'i da su na dogara. Hum malji'i, su ne mafakata fi kulli khatbin, a yayin kowane bala'i fashi, kowane bala'i da ke bazuwa cikin al'umma, ba ni da mafaka, ba ni da matserata sai wajen shehunnai da waliyai, ba wajen Allah ba. To tunda dai kayi kayi ka zira kanka a gwamnati, ka zira kanka a gwamnati, ka kasa samun shiga saboda hikimar Allah. Ka gane Malam Musa Al-Kasuwini, saboda hikimar Allah, irin hikimar Allah ɗin nan ta Saudiya. To tunda ka kasa samun shiga sha'anin gwamnati, zo mana da kai, zo mu da kai mu buga akan wannan addinin na Qadiriyya. Je ka ɗauko mana Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujinna na Abdurrahim Waqi Allal Bura'i. Je ka ɗauko mu tattauna mu da kai akan wannan littafin. Ga Alfiyudatu Rabbaniya, shafi na 5 zuwa shafi na 6, shehin ɗariƙar Ƙadiriya yana hira da Allah. Shehin ɗariƙar Tijjaniya yana hira da Allah. Yana magana ya ce na cewa Allah kaza, Allah ya ce min kaza. Kama Annabi Musa, wato wa kallama Allahu Musa taklima. Akwai shehin ɗariƙar Ƙadiriya shi ma da Allah ya masa magana, suka hira da Allah. Kama yanda a ɗariƙar Tijjaniya ma Abdul Wahhab Sha'arani a cikin Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatul Akhyar, ya kawo Fargal, yace Fargal ma sun yi hira da Allah, sun yi magana da Allah. Mu kuma a musulunci wanda ya magana Allah ya magana shine Annabi Musa shi kadai, shine Kalimullah. Wa kallama Allahu Musa taklima. A Qadiriyya su ma suna da wani banda Annabi Musa wanda suka yi hira da Allah. A Tijjaniya ma suna da wanda banda Annabi Musa shi ma yayi hira da Allah. Mu kuma a musulunci Annabi Musa ne kawai Allah ya ce mana wa kallama Allahu Musa taklima. Zo ka kare addininka Musa al-Kasuwini. Jama'a ku yi haƙuri, ba zan ba ku damar kira ba, babu damar kira kwata-kwata saboda wani uzuri da yake gabana yanzu. Na ga ƙarfe 10 saura minti 3, a nan zan katse karatun. Allah ta'ala ya datar da mu, sai kun ji mu. Idan Musa al-Kasuwini ya amsa zai iya kare addininsa na Ƙadiriyya, to shikenan ya watsar da waccan magana ta neman kujera a gwamnati, ya zo ya kare addininsa na Ƙadiriyya a hannunmu. In a shirye yake. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi.